بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله ina so zan ƙara yin wani fashin baƙi ne akan maganar Sidra ɗin nan da tokenization. Fatabaraka Rahman. Still jama'a suna ta kokwanto. Hauwa suna bani misali da cewa ta yaya uba ɗa zai zo ya fi ɗan masu gida, agola kai ake cewa ko agola zai zo ya fi ɗan masu gida a cikin gidan uban shi kuma. So suna mamakin yadda za a ƙirƙiri tokens a ƙarƙashin Sidra, kuma still a ce wai yanzu waɗannan tokens ɗin sun fi Sidra ƙima da daraja. Ya zama musu abin mamaki. Duk wannan bayanin da muke still ba su fahimta ba. So shine na ƙara dawowa cikin ikon Allah tsaitsaye dai in ɗan ƙara kakkaɓe wata ƙura, ƙila wancan voice da suka gabata idan Allah ya sa still kana da wani ɗan shakku ko baka abin bai gama fitowa fili ba, to insha Allahu a yanzu zai ƙara fitowa. In kuma ba a gane ba, still za a ƙara bayani. Allah ya ba mu sa'a ya riko da hannunmu. Abin da yake faruwa shi Sidra, na farko ka tuna cewa bai da maximum supply, ba a san iya ƙwara nawa za a yi ba a duniya. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, daga bakin Jafari, and I quote, ya ce, "Sidra is not a stable coins but is almost stable, meaning it's not a floating coins." Ya ce Sidra ba coins ba ne mai tsayayyen farashi wanda ba zai wuce nan ba, ba zai gaza nan ba. Ya ce amma ya yi kusa da irin wannan ɗabi'ar. Abin da ake nufi, ba coins ba ne da zai dinga tashi yana sauka rugu-rugu irin yadda ɗabi'ar sauran coins take. Yau za ka iya sayan coins ka sa $5 a baka guda miliyan 5, miliyan 30. Ƙila wata rana ya kai ƙwandala ƙwandala. Kaga ya yi wani irin tashi na ban mamaki. To Sidra baya irin wannan. Akwai 'yar shekara ɗaya baya da wani ɗan abu zuwa shekara 2, BTC dala 9,000 yake bugawa takwas. Yau yana hararar dala 100,000 ya sauko. Wata rana zai haura wannan resistance ɗin. To Sidra baya wannan. Muna da wani abu da ake cewa partial stability. Partial stability shine coins zai dinga hawa zai kuma dinga sauka, amma ba saukar kamar wancan floating coins ba. An sa masa iyaka. Misali, sai a ce Sidra zai fito $20, sai a ce to duk yadda Sidra zai sauka ba zai zo ƙasa da $15 ba. Idan kuma Sidra zai hau ba zai wuce sama da $25 ba. Idan ya tsaya a daidai $20 shine kuɗin shi, in ya sauko ya cire biyar, idan ya hau ya cire biyar. Wannan shine partial stability. Muna da irin wa'annan coins ɗin. So Sidra ma irin wannan ɗabi'a ce da shi. Ko ka san dalilin da yasa suka sa Sidra ya zama haka? Saboda coins ne da za a dinga investing da shi. Shi kuma duk floating coins, ma'ana coins ɗin nan da yau yana $1 gobe za ka ji shi $6 ko $1 ma. Duk irin wa'annan coins ɗin 'yan kasuwa ba sa yarda su investing a cikin shi. Don sun san yanzu ne zai iya mai da kai talaka fitik, kuma yanzu ne zai iya mai da kai mai kuɗi tsundum. Duk wasu investors ba sa amfani da irin wannan coins ɗin. Dole idan kana buƙatar a yi investing a cikin abin da kake da shi, coins ɗinka dole ya zama in ma stable, a an gaza ya zama partially stable. Shi ne ɗan kasuwa zai iya take risk. Ya san akwai iyaka, idan karyewa ce ba zai zo ƙasa da $15 ba. Idan ya hau ba zai wuce sama da $25 ba. So ko da ya karye zai iya holding har sai da ya yi pumping ya koma. Idan suka samu wannan tabbacin, to za su zo su yi amfani da wannan coins ɗin, su zo su yi investing. Shi ne dalilin da ya sa kamfanin Sidra ya sa Sidra ya zama partially stable. To mu dawo kan magana kan wa'annan tokens ɗin. Su kuma suna da maximum supply. Misali kamar GLN, ina jin yana da wani adadi wanda har ya faɗi adadin. Ina ga guda ko miliyan 100 ne ko biliyan 1 ne. Wani adadi dai da ɗaya dai haka, ko miliyan 100 ko biliyan 1. Ba biliyan ba ne, ina tunanin miliyan 100 ne. I can't recall the exact figure.
Ba zan iya tuna takamaimai abin ba, amma na san abin ya faru wanda an faɗa, wasu za su sani, na sani. Mu ɗauka misali yana a miliyan 100, shine iya coins ɗin da GLN suka ƙirƙirar ma project na GLN as a tokenization tokens, a matsayin tokens da ake tokenization na project na GLN. Menene ake cewa tokenization? Abin da ake cewa tokenization shine kana da mota, ana ma haya, da kai da abokanka sai ka ce motar nan tawa, ina da buƙatar kuɗi, amma yanayin yadda take bani kuɗi bana so in rabu da motar nan. Ku ne abokaina, ku taho nan ku biyar. Wannan motar zan maida ta coins. Ita za ta ci gaba da aikinta, amma za mu maida ta coins. Mi mata asusu, mu tsara kowa ya zo ya siyo annan coins ɗin, mu raba a tsakaninmu. Allah ya sa kuna fahimta ta. Sai aka ce to yanzu wannan motar a je a yi mata daraja. Aka kira ɗan Samba, ya zo ya duba ta, ya ce wannan motar kuɗinta miliyan 5. Kuma duk kun yadda kun siya miliyan 5? Suka ce mun yadda, mota ta siyi miliyan 5. Sai aka ce to a ƙirƙirar mana coins guda miliyan 1. Kenan yanzu kowane coins ɗaya yana a matsayin nawa? Yana a matsayin aƙalla idan ka buga coins miliyan 5, ka ce ka raba ta miliyan 1, aƙalla kowane coins ya kama naira biyar biyar kenan. Sai ka ce to ga coins guda miliyan 1 su ne a madadin wannan motar. Ku ɗauki wannan coins ɗin a matsayin wannan motar. Saboda haka kowa ya siyi wa'anda zai iya siya based on percentage. Sai wani ya ce to yanzu cikin wannan coins miliyan 1 ina son 10%. Wani ya ce a ni ina da hali, ba ni 30%. Wani ya ce ban 20%. Wani ya ce ban 1%. Duka sai a gutsutsura wa'annan coins ɗin duka su koma hannun mutane. Wa'annan jama'ar tawa da na tara na ce su siyi motata. Ni ma kuma ina da wani ɓangare da na siya na mota. Mota sai ta je ta ci gaba da aiki. Sai mi mata account. Kuɗin da duk mota ta tara a wata, sai a zo a ce to based on percentage. Kai nawa ne percentage ɗinka? Kana da 10%? Eh, to kuɗin da aka tara a fidda ma 10% ɗinka. Kai kana da 20%, a wa'annan kuɗin da aka tara kai ma a fidda ma 20% ɗinka. Kai kana da 40%, a wa'annan kuɗin da mota ta tara sai a fidda ma 40% naka. Shi ne dama adadin da ka siya. Mota tana aiki, ana raba kuɗi haka. Ina fata an fahimta. To mota tana ta tafiya, tana aiki, tana ta aiki, ana tara mata wani abu, ana raba muku wani abu, ana tara wani abu, ana raba wani abu. Ran nan mota sai ta ƙara siyo gwab. Mota sai ta haɗa kuɗinta har ta kai ta ƙaro gwab. Yanzu wannan gwab da ta ƙaru duka taku ce. Motar ku sai aka ce motar asali da kuka siya ta miliyan 5. Yanzu motar da aka ƙara siya da wannan motar ta miliyan 5 ita kuma ta miliyan 3 ce. To yanzu wannan coins ɗin naku miliyan 1 darajarsa ta ƙaru da darajar wannan motar da ta ƙaru a saman wannan mota ɗin ta farko. Fatabaraka Rahman, Allah ya sa an fahimce ni. Da mota ɗaya ce aka raba muku coins miliyan 1. Wannan mota ɗaya aka dinga ware mata wani abu based on agreement, yarjejeniya. A raba mana kaza, a ajiye mota kaza. Kazan nan da ake ajewa ya sa ta ƙara siyo wata mota. Mu ɗauka ta ƙara siyo kamar ta ta miliyan 5 ma. Yanzu wannan shayar taka da da take naira biyar biyar, yanzu ta koma naira nawa? Naira goma goma. Wa'annan motocin guda biyu sai suka ci gaba da aiki, sai suka ƙaro irin su guda biyu. Yanzu wannan shayar taka ta zama nawa? Ta zama naira 20. To da haka ne zai sa wannan coins ɗin ya zo ya fi wannan uwar kuɗin da ka sa na farko daraja. Wa'annan tokens ɗin su suna a matsayin share ne, suna a matsayin share ne na wannan kamfanin. Saboda haka duk lokacin da kamfani ya samu wani ci gaba ko ya siyo wani abu, sai a haɗa kuɗin wannan abin, sai a haɗa a cikin dukiyarku, sai kaga coins ɗinka ya ƙara daraja. Duk lokacin da kamfani ya yi wani abu, yunƙurin sayan wani abu ya siyo ko ya ƙara wani abu, wannan abin da kamfani ya siya za a ƙara sa shi a cikin darajar wa'annan coins naku. Idan yau cikin wa'annan project ɗin wani project yana a darajar miliyan 100, nan da shekara ɗaya idan ya kai miliyan 800, dukiyarka ta ninku sau miliyan 800 kenan. Saboda haka wa'annan tokens ɗin su za su zo su ci gaba da girma saboda project ɗinsu yana haɓaka, amma Sidra fa shi yana nan partially stable. Zai hau zai sauka, saboda ku yi amfani da shi ku yi investing a inda za ku samu arziki da alheri. Amma fa invest wisely, kai investing da wayo da hikima, ka goge idonka. Akawal bai ce maka ka ɗauki coins ɗinka gaba ɗaya kai investing ba. Abin da nake gaya maka shine ka je kai bincike daidai abin da za ka iya.
Kuma kai investing daidai abin da ko da asara ta zo ba ka da matsala. Mu koma wancan misalin da na baka na mota. Da kuka ɗauki wa'annan share ɗin, sai motar nan ta tafi, sai ta hatsari, ta ƙone ƙurmus. 'Yan gwangwan suka zo suka siyi wannan motar 500,000. Wannan 500,000 ɗin ita za a raba maku a matsayin wannan coins ɗin miliyan 1. Yaya ba kanta ko? To, kowane project da ka gani yana da nasa hatsarin da tsautsayi. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya ɗaura mu a sa'a. Wannan ɗabi'a ce ta kasuwa. Za a samu riba, za a samu asara. Ina fata an fahimta. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba mu sa'a. Wannan shine dalilin da zai sa wa'annan tokens su dinga bunƙasa, suna girma, a lokacin da shi kuma dattijo yana nan ya ɗan hau da kaza, ya ɗan sauko da kaza, ya maintaining tsakiya, ya ɗan hau, ya ɗan sauka, ya maintaining. Su kuma waɗannan ana can ana ƙirƙirar kamfani. Kamfani an gina, an siyi fili, an gina waje, an siyi motoci, an ƙara sayan jirgin ƙasa, an siyi jirgin ruwa, an gina hotel. Duk wa'annan dukiyoyin za a zo a baku percentage na wannan dukiyoyin a cikin wa'annan coins ɗin naku. Sidra a ina yake gaining wani utility na daraja da za a ce shi zai dinga irin wannan tafiyar? Shi saboda da shi za ku dinga amfani a matsayin kuɗin da za ku yi investing. Shi an tsaida shi, yana da wani ɗan stability, is partially stable. Kuma saboda ku samu nutsuwar zuciya da masu kuɗi za su zo su nemi Sidra su siya don su yi investing. Don idan ba stable ba ne ko partially stable, ba za su iya ba. Gudun asara. Da wannan, ɗan uwa, in ka fahimci wannan karatun, za ka gane kenan investing ɗin yana da muhimmanci. Sannan wannan dalilin ne zai sa coins ɗin ya daraja. Da wannan ne za ka samu wa'annan tokenization su suna ƙara daraja da ƙoƙarin da wannan kamfanin yake yi. Haka idan wannan kamfanin, Allah ya tsare ya kiyaye mana dukiyarmu, ya samu tasgaro a hanya, wa'annan coins kuma za su zo darajar su ta karye. Akwai abubuwa da yawa waɗanda suke taimakawa irin wa'annan coins ɗin su daraja. Ɗaya daga cikinsu akwai ƙirƙirar wani abu na zahiri da al'umma za su zo su dinga amfanuwa da shi. Wani abu da zai zama more practical kuma ya zama jama'a na da buƙatuwa zuwa ga wannan abun. Wannan abun zai ɗaga wannan coins ɗin, wannan token ɗin zai daraja. Bari in ƙara baka wani misali. Ka ɗauka cewa akwai cloud, ma'ana wata farfajiya da ake siye a saman yanar gizo-gizo wanda za ka je ka dinga ajiye-ajiyen kayayyakinka na sirri ta yadda ba su a wani memory da za ka iya zuwa ka rasa ko kai missing ɗin shi. A saman yanar gizo za ka sayi memory, in ka sai memory a saman yanar gizo, ka kai hotuna, ka kai bidiyo, ka kai duk abin da kake so ka ajiye a can. To, wannan kamfanin da ya ƙirƙirar maka wannan memory a saman yanar gizo sai ya ƙirƙiri wani token wanda da wannan token ɗin za ka dinga sayan space na wannan memory ɗin. Ban san ko mai karatu mai sauraro ya fahimta ba. Kamfani ne ya ƙirƙirar maka memory a saman intanet, 1 giga, 2 giga har zuwa zettabyte. Sai ya ce amma fa 1 gigar da zaka siya ba naira zaka sa ba, ba dala ba, ba pounds ba. Akwai wani token da ya sa mai suna Cypher, shi za ka je ka siyo. Idan ka siyo ka zo ka sa, sai ka buɗe duk gigabyte ɗin da kake so, kowace gigabyte ga adadin token ɗin da zai buɗe ta. Misali, Cypher 1 gigabyte, 100 Cypher su ne za su buɗe ma 1 gigabyte. 10 gigabyte, 2000 Cypher su ne za su buɗe maka 10 gigabyte misali. Yanzu kaga wannan wani abu ne very practical, sannan zai zama yana akwai demand, akwai buƙatuwarsa. Sadda ka zo da dalar ka 20, sai ka shiga cikin Binance, sai ka je kai searching ɗin coin Cypher, sai ka siyi na dala 20. Sai ka dawo cikin wannan website da suke ba da wannan memory ɗin na saman intanet, ga suna an jera maka giga giga ɗin da kake so, sai ka danna giga ɗin da kake so, sai a baka inda za ka sa wannan Cypher ɗin, sai ka sa wannan Cypher ɗin, token ɗin, sai ka sa shi, sai ka ga an buɗe maka gigabyte adadi kaza. To yanzu jama'a idan suna buƙatuwa zuwa ga wannan coins ɗin, wannan zai sa wannan coins ɗin ya dinga ƙara me? Ya dinga ƙara daraja. Kamar yadda yanzu jama'a suke da buƙatuwa zuwa ga GLN, Falcon Bay, Freelancium, eWeb, e-commerce, wane ne, sai ya zamanto darajar suna ƙara hawa. Saboda haka wannan platform idan yana samun al'umma masu yawa da ke da buƙatuwa zuwa gare shi, kenan dole suna da buƙatar wannan coins ɗin nashi wanda da shi ne ake buɗe wa'annan storage ɗin. Wannan zai sa ya daraja. Sannan akwai abin da muke cewa bididdiki.
Kamar mu ce supply chain tracking. Kamfani ne misali kamar GLN yana zai amfani da hanyar kai a isa zuwa wurare, sai ya ce to zai dinga delivering. Za a dinga delivering na kaya. In ka sai kaya a aikin hajji, sai ka biya kai wa GLN magana su ɗauko ma kayanka na Maka su kawo ma Najeriya. To za a gaya maka a lokacin da kai kana buƙatar ka dinga sanin inda kayanka suke. Idan ka ce eh, to sai a ce ma to akwai coins da zaka siya kala kaza, zai baka dama ka dinga tracking na kayanka, ka san yanzu suna wuri kaza, yanzu suna waje kaza, kayana na waje kaza, yanzu kayana na waje kaza. Saboda haka jama'a za su ji kai gwamma in siyi wannan coins ɗin don in san ina kayana suke. Maimakon in tuntuɓa customer care, kayana ba su zo ba har yanzu. Eh, a yi haƙuri Alhaji, insha Allahu za su zo. Ai baka da matsala in kana tare da GLN, kayanka za su zo cikin aminci. Sai ta ma daɗin baki, kai kana ƙara haƙuri. Maimakon wannan duka an kiyaye, sai a ce ma ga wani coins in ka siya za ka dinga bibiya na tracking na kayanka, ka san yanzu kayana na gulbi kaza, yanzu kayana na teku kala kaza, kayana sun iso ƙasa kaza, gobe ma kayana ma sun taso daga kaza, kayana sun zo Lagos. Idan jama'ar da ke amfani da GLN suna da buƙatuwa zuwa ga wannan aikin, wannan zai sa wannan coins ɗin ya yi daraja. Bayan wannan akwai ci gaba da kuma yadda shi kanshi project ɗin ya karɓu a hannun al'umma, da kuma irin ƙoƙarin da wa'annan masu project suke yi domin ganin sun haɓaka sa. Idan wani project wanda yake ɗauke da wani token ya yi nasara, to ku sani wannan token ɗin ne ya yi nasara. Idan wannan project ɗin ya kasa yin nasara, a sani wannan token ɗin ya rugurguje, bai da wata kima kuma yanzu. Abu na gaba da yake sa irin wa'annan token ɗin su daraja shi ne buƙatuwarsa zuwa ga al'umma ko kuma yasar da shi da al'umma suka yi, ma'ana dai a taƙaice demand and supply. Sannan use cases, abubuwa da ya zo ya solving practically, ƙoƙarin wata matsala da ya zo ya solving a cikin rayuwar al'umma. Idan wannan matsalar tana da girma sosai kuma ya yi solving ɗinta yadda ya kamata, al'umma kuma sun fahimci haka, to yanzu wannan token ɗin zai daraja, wanda suke ce ma utility and use cases kenan. Daga cikin abin da yake taimaka ma irin wa'annan token su daraja, ya zamanto yana da community mai girman gaske. Sannan wannan community su zama ba taron yuyuyu ba ne, a'a, they can be able to contribute to a project success. Za su taimaka wajen ganin cewa project ɗin ya yi nasara. Idan yau aka ce duk wanda yake ƙarƙashin GLN ya taimaka ya je ya status da GLN, kuma sai wa'annan members ɗin da suke ƙarƙashin GLN su je su yi status, a ce ko WhatsApp kake, ko Facebook kake, ko TikTok kake, abin da muke so ga wata banner nan, jama'a mu je mu yaɗa ta domin al'umma su san muna nan. To kuma sai community kowa ya ƙara ɗaura belt ɗin shi, ya ɗauki wannan ɗamara ta yaɗa wannan posting ɗin wannan GLN. Ai ta yin shi a Facebook, ai ta yi a Twitter, a Instagram, a kowane irin platform kake, kawai a ce kawai ai ta yin shi. Wannan zai raising awareness na wasu da basu ma san da shi ba, su ce wannan me GLN ɗin nan, mutane sun dami jama'a. Sai a ce ai wani kamfani ne, kaji kaji abin da yake. To ya ake samun shi? Sai a ce kana wani mining Sidra? A'a, ba na yi. To ka buɗe. Idan ka buɗe kaji kaji. Wannan raising awareness na jama'a, community ba taron yuyuyu ba, community wa'anda suke ready su taimaki wannan project ɗin. Wannan zai taimaka wa project ɗin da token ɗin su daraja, su ƙara kima, saboda ya ƙara samun masu buƙatuwa zuwa gare shi. Sannan uwa uba, ɗabi'ar da kasuwa take. Idan kasuwar cryptocurrency tana a dip, irin wa'annan token ɗin su ma za su ɗan suma. Idan tana abin naku bull run, to shi ma a nan kuma me zai sunkuyar da kanshi ƙasa ya ruga da gudu. Ma'ana dai market sentiment. Idan ya zamanto kasuwa tana tafiya yadda ya kamata ta crypto, ta yi kore, to su ma za ka ga sun yi kore. Idan ta yi jafa, a azanallah, Allah Ubangiji ya tsare mana. Duka waɗannan ababe ne waɗanda suke taimaka ma coins ɗin nan na tokenization yi daraja. Idan har ka fahimci wannan, za ka gane kenan su wa'annan tokenization shares ne, shares ne, sun sha bamban da Sidra. A lokacin da a Sidra asarar da za ka yi ba za ta kai asarar da za ka yi a cikin tokenization ba. Saboda ƙila Sidra sun ce maka ba floating coins ba ne, ba zai dinga wannan hawan ba, yana zabkewa ya lalace. Kenan idan ka sa kuɗinka a nan, kana da garantin asarar da za ta zo ba mai yawa ba ce. Amma in ka sa kuɗinka a cikin tokenization fa, Asara na iya zuwa, billahi la'azimu, ka tadda wa'annan tokens ɗin sun zama ma kai getting to zero, kusa da zero, ka tadda wa'annan tokens ɗin sun zo kusa da zero ma. To haka kuma idan project ɗin nan suka zamanto haziƙai ne jajirtattu, to wannan project kuma zai je inda ake so, kuma wa'annan token za su baka arziki mai ɗumbin yawan da za ka yi mamaki. Saboda haka Usama Bala ba yana ba da shawarar ka je ka yi investing ba ko kar ka je ka yi investing. Ya gaya maka yadda abun yake. Abin da duk ka ji ya fi kwanta maka a rai shi za ka yi. Amma ni Usama Bala Akawal zan yi ƙoƙari in yi investing ko da kaza kaza ne na wani coins. Sannan wannan ya tuna min da wani abu da nake so in ba da shawara. Wa'annan coins tak a project da suka riga suka zo live muke da su a cikin DEX. Idan ba Sidra da yawa gare ka ba, kada ka je ka luma musu Sidra mai yawa. Binciki sauran tokens wa'anda za ka je kai contribution, za ka fi samun alheri matuƙa. Su waɗannan da suke live, yi ƙoƙari in kana da hali tanadi guda ɗari ɗari, tanadi 200, tanadi 1000 in kana da hali. Amma nemi kuma tokens project wa'anda suke nema su zo live, ka je kai early contribution a cikinsu, za ka samu alheri mai ɗimbin yawa. Su ma wa'annan da suke live fa, kada a barka a baya. In goma goma kake da ikon mallaka na kowanne, je ka ka mallaka ka ajiye. Je ka ka mallaka ka ajiye. Allah ya sa musu albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.